أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Laraba, yawmil arbi'a, 21 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1444, wanda ya zamo daidai da 12 ga watan Afrilu, watan huɗu a Gregorian calendar, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam a Bethlehem tana da shekara 2023 idan lissafin ya tabbata. Kuma kamar yadda kowa ya sani, mun shiga goman ƙarshe na marmari da Allah Allah a yi sallah, domin ina jin 'yan kalilan ne a cikinmu wanda suke fata ko suke cewa dama a ƙara Ramalanan ya kasance kwanaki 40 ne ba 29 ko 30 ba. Hakika a baya an samu manyan magabata waɗanda suke jaje wa juna, suke gwada alhini da damuwa idan an shiga goman ƙarshe cewa Ramalana za ta wuce, ni'imomi da albarku da darajoji da ninninkuwan ladaddaki da ake samu za su kubuce kenan. Amma kun ga saɓaninmu a yanzu, muka yanzu muna Allah Allah a yi sallah, in ya so a ci gaba da sittu Shawwal ko kuma da Litinin da Alhamis. Duk da kasancewa yau 21 muna daren 22 kenan, wannan ba zai sa mutum ya ce ba zai yi tahajjud ko kuma tarawihi ko ƙiyamun laili ba, saboda akwai hadisin da ya zo a dunkule, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan goman nan na watan Ramalana ya kama ko aka shiga, to manzo Allah ya kasance yakan ɗaura ɗamara.
Yakan ƙaurace ma wajen kwanciyansa, yakan tayar da iyalansa, bi ma'ana yana kwaɗaitarwa bisa ayyukan ibada a cikin waɗannan kwanaki 10. Shi yasa aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yattahidu fil akhir al awakhir ma la yattahidu fi ghairi, bi ma'ana yana ƙoƙari, yana ittihadi wajen ayyukan ibada abin da baya yi a sauran dararen, wato daga cikin dararen watan Ramalana ko wajen watan Ramalana. To kun ga wannan ke yake gwada cewa kar garin neman Lailatul Qadr a cikin mara ya kasance lissafin da ba mara ba, mutum ya ce ba zai aikin ibada ba. Ba haka yake yi ba, saboda Allah ta'ala yana canza abin da ya ga dama. Shi yasa ma asali ba faɗi ga ainihin daren Lailatul Qadr ba. Kuna ji yanzu an bayyana an ce ga ainihin daren Lailatul Qadr, ai kowa zai tattara burinsa ne a wannan daren. Daga wannan daren duk sauran dararen in ya ci abinci ya ɗinke cikinsa, baccinsa zai ta narkawa, ba abin da ya dame shi. To amma sai aka ce ana tsammani lokaci kaza, ana tsammani lokaci kaza, ana tsammani lokaci kaza, maganganu masu yawa na malamai. Wannan yana gwada ka yi iyaka ƙoƙarinka wajen ayyukan ibada. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa za ka yi dace da daren, za ka yi dace da daren. Kuma a ɗaya ɓangaren, a cikin wannan wata mai alfarma mai daraja, ana son a yi aikin ibada da yawa, domin saboda mafiya yawa wato mutane idan ba wata Ramalanan ba zai yi wahala su yi waɗannan ayyuka ko su ninninka ko su ba da muhimmanci ga ayyukan ibada. To shi yasa ake son a ninninka a waɗannan wato lokatai. Saboda haka da fatan za mu yi iyaka ƙoƙari wajen addu'o'i da kuma ayyukan ibada a cikin waɗannan darare gaba ɗaya da ma ranakun gaba ɗaya. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu na tafsir a cikin Suratul Mujadala, a yau insha Allahu ta'ala za mu karanta waɗansu ayoyi a gurguje. Za mu fara da ayoyi guda biyu waɗanda suke manne waje ɗaya, waɗanda yake mafiya yawan malamai na tafsiri sun ce wato annasikh wal mansukh ne a wajen. Bi ma'ana akwai ayan hukunci, akwai ayan da ta soke hukuncin a waje ɗaya, wanda cikin Alkur'ani ba cika samun haka ba. Duk da kasancewa waɗannan ayoyi suna manne waje ɗaya, wasu malamai suka ce ba lokaci guda aka saukar da su ba. Ya kamata mutane su gane. Kun ga Qur'anin nan da muke karantawa taran taran a jere, babu wani bambanci in ba mun je ƙarshen aya ba. To fa ba wai haka suka sauka a jere a jere dab da dab ba. Sai dai abin da aka sani, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai marubuta Alkur'ani wanda sun fi 40, akwai mahaddata Alkur'ani waɗanda suke barkatai ne, akwai manya-manya daga cikinsu waɗanda kullum suna tare da manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Kuma babban mahaddacin Alkur'ani wanda yake kakan gangaren wajen karatun Alkur'ani shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu
Saboda haka duk lokacin da aka saukar da waɗansu ayoyi, sai Annabi ya ce musu waje kaza ayoyin nan suke. Su kuwa a lokacin damuwan cefane ba damuwa ba ce, damuwan duniya ba sa lissafinta cikin damuwa wanda za ta hana su haddace abu idan sun yi niyya. In dai sun sa kansu akan abu, to za su haddace. Tunda waɗansu sahabbai suna da shekaru suka haddace Alkur'ani. Amma kaga yanzu wanda ba bai fara cefanen ba a dagule yake. Ba yadda za a yi saurayi ya yi tunanin bari ya riƙe Wayan 70,000 ko 80,000, bari ya sa kaya na 50,000 ko 60,000, bari ya sa hulan 30,000, bari ya sa takalmin 30,000, bari ya sa agogon 30,000. Sannan kuma wai wayan ma da za a sa, wannan earphone ne ko menene da ake faɗa, shi ba irin na talakawa ba, nasu ma daban ne. Kuma in ka bincika baya aikin komai, wajen sana'an ma baya tsinana komai in ban da cuwa-cuwa da sata a boye. Yanzu tsakani da Allah, waɗannan ne za a sanya su su haddace wani abu su haddace? Shi yasa kuke faɗuwa a WAEC, shi yasa kuke faɗuwa a NECO, shi yasa kuke faɗuwa a NABTEB, shi yasa kuke faɗuwa a Senior Islamic Studies Examination. Saboda tunaninku ya fi ƙarfinku, ya ma fi ƙarfin iyayenku. Idan mutum bai dawo daidai matsayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora shi ba, wallahi yana da wahala ya yi abin kirki a duniya. Yana da wahala ya yi abin kirki a duniya. Saboda haka sahabbai ba haka suke ba. Ana saukar da ayoyin aka ce waje kaza ne, to sun rige har abada kenan. Amma yanzu yanzu nan sallan da aka yi na isha'i, ko da yake shafa'i da wuturi an san me ake karantawa, amma yau shafa'i da wuturin ma na ji ya shiga shoulder, duk da kasancewa daidai ne, amma dai ba abin da aka saba karantawa bai karanta, ko ba ka bane? Da yanzu ka tambayi wani mai aka karanta har ya manta. Me ya mantar da shi? Cefane, jabale. Wani yana tunanin yadda zai yi ɗinkin sallah wa 'ya'yansa, abu ya gagara. Mai yiwa dama cikin matansa ko ta fitinanniya ta fitine ki sai ya yi ɗinkin sallah, shi kuma yana ganin abin buɗe baki da abin suhur ɗin ma da ƙyar ake samu. Da yanzu da Allah, ina wannan za a turo masa hadda a ce ya rinka yi ko da portion by portion ne, a ce yana haddacewa? Yana da wahala ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. Don haka waɗannan ayoyi guda biyu da za mu karanta sun sauka, ɗaya tana bayanin a yi abu kaza, ɗayan kuma tana cewa an yi sassauci. Wannan yana ɗaya daga cikin misalai na annasikh wal mansukh a cikin Alkur'ani, saboda akwai hukuncin da aka soke. Aya za ta yi bayanin hukunci, wata aya kuma ta ce an soke. Akwai su a cikin Alkur'ani. Wannan yana daga cikin ilimin Alkur'ani. Saboda haka waɗannan ayoyi guda biyu an faɗi maganganu masu yawa dangane da dalilin saukan waɗannan ayoyi. Waɗansu malamai sun ce a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da masu hali suka gane matsayin Annabi da darajansa da ilimin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baki, kullum sai ya kasance su ne suka mamaye majalisar manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
suka hana talakawa sake. Ko talaka ya zo ya zauna a cikinsu, to zai rinka jin wani irin abu. Aka duba mana ko abokanka ne, in Allah Ta'ala ya kaddara sun dan samu hali, kai kuma kana can baya baya, sai sun fidda zakka su baka, sai sun cire kuncen kaya su baka, sai shinkafan gidansu ta lalace ta fara husa su baka. Kana jin idan aka zo ana zama a majalisan, yadda kowa yake zama ya harɗe, haka za ka zauna ka harɗe kana talaka? Ai ko jayayya zai wahala kai da su, sai dai kawai ka kasance kana tsugune a gefe, kuma tare kuka taki, amma kai ne dan aika. Wani yana juya zai ce, "Ustaz, da Allah je ka sayo mana goro." In an jima wani ya ce, "Ustaz, ka je ka ɓata lokaci, ka koma ka je ka sayo mana gyaɗa." In an jima wani ya ce, "Ustaz, wannan ruwan babu sanyi, da Allah ka je ka sayo mana mai sanyi." Saboda baka da sisi, an raina ka. Ko an ce ka zo ka zauna a cikinsu, ba za ka sake ba. Kuma ko kai ne ma yayansu, tun da kan samu wanda aka haife ki da safe, ɗayan a haife ki da yamma. Wane ne yayan wani? Wanda aka haife ki da safe. Wani ma za ka samu tsakaninsa da sa'o'insa Ya kai shekara guda ko shekara 2 ko waɗansu watanni masu yawa, amma in baka da komai baka da bakin magana. To mawadata sun mamaye majalisan annabi, talakawa suna son su yi tambaya, babu hali. Saboda mai yiwa shi wannan mawadacin zai ɗauki sadaka ya bayar, zai ɗauki kyauta ya bayar, to yaushe kuma za ka yi gogayya da shi a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam?
Sallallahu alaihi
Sannan kuma aka ce har ila yau da suka je suna ta mamaye majalisar annabi a koyaushe, a ruwayan Ibnu Abi Hatim ya ce sai ya kasance akwai abin da ya kamata su yi ba tare da an tambaye su ba, ba sa yi. Shine irin ba da taimako akai-akai. Abin da ya kamata masu kuɗi da masu hali su rinka yi kenan, ko na yau ma ba sa yin haka. In har Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka wadata, to ana son ka yawaita yin sadaka da taimako da yin kyauta, ba sai an roƙe ka ba. Masu yi a zamanin yanzu ba su da yawa, kuma da kowa yana yi da talaucin nan ya ragu, da kukan da ake yi ya ragu. To shi yasa sai Allah ta'ala ya ce to duk wanda zai gana da annabi sai ya gabatar da sadaka. Idan baka ba da sadaka ba, to babu maganan ganawa da annabi. Da tun da farko suna zuwa wani zai ce ga sadaka nan, manzo Allah na kawo, ka bayar inda ya kamata. Domin ba ana nufin manzo Allah zai ci sadaka ba ne, manzo Allah baya cin sadaka. Amma a zo a tara a wajen annabi, wani kuma idan ya zo shi ba tambaya zai yi kan alwala ko sallah ba, shi ba zai yi tambaya ne ko zai yi roƙo ne ko zai nemi alfarma ne saboda matsalan da yake ciki ya samu wani abu don ya warware. To idan aka kawo wa annabi, kaga annabi ba zai ji takuri ko ya ji matsi ya tambayi wani mai kuɗi ya yi wani aiki ba. Duk wanda ya zo ya tambaya sai a ɗauka a baki. To shine sai aka ɗora musu wannan. Da aka ɗora musu wannan sai musu nauyi. Sai mutum ya ɗebo jiki sai ya zo sai ya tuna an ce sai an ba da wani abu kafin a zo a matse manzo Allah, sai ya ja da baya. Don abin da ya faru kenan. Har wasu malamai ma suna cewa wannan aya kamar ta bambanta tsakanin waɗanda suke munafikai a zamanin annabi da waɗanda suke kuma ba munafikai ba ne, masu kyakkyawan manufa ko masu kyakkyawan niyya. To amma ala ayyi halin, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ga wannan hukunci da ya ɗora ya takura wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine sai ya sassauta musu. Kamar yadda tarihi yake gwadawa, akwai ruwayoyi daban-daban. Malaman hadisai suka ce in aka haɗa ruwayoyi ana ganin waɗannan ruwayoyi suna da ƙarfi. Ana ganin wanda ya fara aiki da a ba da sadaka shine Ali bin Abi Talib. Da ya ji an ce a gabatar da wani abu kafin a gana da annabi, ya ce yana da dinarinsa sai ya yi canji. Kamar misalin a ce kana da naira 1000 ka ne sai ka yi canji. To in ka yi canji za a samu ɗari nawa a ciki? Idan 50 50 ne za a samu nawa? Idan ɗari ɗari ne ko kuma goma goma ne za a samu nawa? 20 20 za a samu nawa? Shi ne ya canji ya fara bayarwa. Daga baya sai Allah ta'ala ya ce ya sassauta. To kun ga wannan misali da yanzu za a ce tafsirin nan babu wanda zai saurari tafsirin nan ko ya zauna a tafsirin nan sai ya gabatar da sadaka. Kuna ganin ya abin zai kasance? Duk wani ma sai ya ce haba, shi yasa na gansu suke canjawa, sai walak walak suke yi. Duk kuɗaɗen da muke tara musu ne, amma nawa ka bayar? Nawa kake bayarwa? Billahi allazi la ilaha illa huwa, da za a sa a yanzu a ce duk majalisin da ake taruwa sai mutane sun gabatar da wannan, waɗanda za su aiwatar ba su da yawa. Tunda a zamanin sahabbai ma abin ya musu wahala, balle zamanin yoyoyo, zamanin yanzu kenan. Amma dai a kaikaice ana gwada maka cewa in kana da hali ka taimaka, ba sai an tambaye ka ba. Me Allah ta'ala ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
يقول تعالى آمرا عباده المؤمنين، Allah Tabaraka wa ta'ala yana umarni wa bayinsa mu'minai, idza arada ahaduhum an yunadi rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan ɗaya daga cikin su yana so ya gana da manzon Allah, an yuqaddima bayna yaday zalika sadaqa tutahhiruhu wa tuzakkihi. Aka ce gabatar da sadaka wanda za ta tsaftace shi ko kuma za ta kuɓutar da shi daga kurakuransa a wajen Allah. Saboda in ka ɗauki sadaka ka bayar, na farko dai idan Allah yana fushi da kai zai sassauta ko ma ya janye gaba ɗaya. Na biyu, za ka sanya farin ciki a cikin zuciyan wanda ka baki sadaka. Na uku, zai yi maka addu'a, ko da kuwa a zuciyansa baya ƙaunanka, to addu'an da zai maka a fili Allah ya saka da alheri, Allah ya karɓa. To wannan addu'a nan take in aka yi dace Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa. Sannan daɗin daɗawa, idan mutum ya yi sadakan nan, idan mutum yana adawa da kai, don an kwana biyu to dole zai sassauta. Don ba za ka haɗa mutumin da yake adawa da kai yana maka kyauta da wanda yake adawa da kai baya maka kyauta ba, ba ɗaya suke ba. To balle babban abu shine yawan ladan da za a samu da sakamako mai kyau ranar takin alkiyama. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, idza nadaytumur rasula, idan za ku gana da manzon nan, wala ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, to ku gabatar da sadaka, sadaqatan, sadaka ta musamman kafin a gana. Wannan malamai suna kira isti'ara, ma'ana kafin ku gana sai ku gabatar da sadaka. Wannan kaman haraji ne wanda aka ɗora ma kowa da kowa. Zalika khairul lakum wa athhar, wannan shi yafi alheri gare ku, sannan kuma shi yafi tsarkaka gare ku. Idan kun yi sadaka za ku samu alheri, idan kun yi sadaka Allah zai tsarkake ku daga miyagun abubuwa da yawa. Shi yasa kar ka yadda a ce kana da rai, kana da hali komi kankanta, a ce gari ya waye, rana ta fito har ta faɗi, 24 hours, a ce baka yi sadaka ba, kar ka yadda da haka. Saboda ko goma goma ko ashirin ashirin za ka sa aljihunka. Akwai wanda za ka ba shi 10 ya ta tsalle, akwai wanda za ka ba shi 20 ma ya ta tsalle. Mai yiwa gwargwadon ka kenan. Akwai wanda kuma sai ka haɗa masa mai kauri tukuna, wannan kan ba tsalle ba, sai ka hana shi bacci ma na kwana da kwanaki. Saboda haka gwargwadon halinka, tun da la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya kallafa wa rai sai abin da za ta iya. To don haka idan dai za ku gana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faqaddimu bayna yaday najwakum, ku gabatar da, faqaddimu sadaqatan bayna yaday najwakum, ku gabatar da sadaka kafin ku gana. Idan kun yi haka, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya ku a cikin alheri mai yawa, kuma Allah ta'ala zai sanya ku cikin tsarkaka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce zalika khairul lakum wa atharu, fa in lam tajidu, sai dai in ba ku samu ba, fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. To da wannan ne waɗansu malamai suka ce ba sai an kawo aya ta biyu ba, wannan aya ita karan kanta ta gwada gabatar da sadakan nan dole ne, sai kuma ta yi sassauci. Domin da aka ce fa in lam tajidu, idan ba ku samu abin da za ku bayar sadaka ba, da yake a wancan lokaci samun kuɗi ma yana da wahala.
Banda yanzu. Yanzu ka in kana son ka samu kuɗi, in ka bi layin za ka samu kuɗi. Akwai hanyoyi da dama wanda za ka samu kuɗi, sai dai ba lalle ne ka samu abin da kake so ba, amma dai za ka samu. Amma a can kuɗaɗe ma a duniya ba su da yawa. Ya sa aka ce fa in lam tajidu, ko sahabbai ko masu imani waɗanda aka kiraye su a farkon wannan aya, idan ba ku samu abin da za ku bayar na sadaka ba kafin ku gana da manzon Allah, fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. To wannan me yake ishara? Me yake ishara da shi? Yana gwada akwai sassauci. Wato ayan ta ɗebo da zafi kuma sai ta gangara. Don akwai ayan da za ta ɗauko to sai ce ta miƙewa, wannan aya ta fi ba da wahala. Amma wanda za ta yi sama sai ta sunkuyo, to akwai sauƙi. Shi yasa waɗansu suke da fahimtar cewa a lokacin ma gabatar da sadaka kafin a gana da annabi ba wajibi ba ne. Wasu kuma suka ce a'a, wajibi ne. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ya ce faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Su kuma wanda suka ce ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, suka ce da Allah ya faɗi haka sai ya ce zalika khairul lakum wa athhar, wannan shine mafi alheri gare ku kuma shine yafi tsarki a gare ku. Sai kuma ya ƙara da cewa fa in lam tajidu, idan ba ku samu ba, to fa inna Allaha ghafurur rahim. Kun ga ba ce an soke hukuncin ba ko an sassauta hukuncin ba, amma sai aka ce Allah mai yawan gafara ne kuma Allah mai jin kai ne. Wato wannan ya gwada in ba ku samu ba, ku je ku gana da manzon Allah, ku gana da manzon Allah ko babu komai, saboda fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. To Allah ya gafarta mana. To amma mafiya yawa sun tafi akan cewa aya ta gaba ita ce ta yi sassauci a zahirance. Ga abin da Allah ya ce: a ashfaqtum an tuqaddimu.
أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله.
Wa atu zakata.
وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون.
Sai Allah ta'ala ya ce a ashfaqatum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Yanzu kun tsorata ne ba za ku iya gabatar da sadakoki ba kafin ku gana da manzon Allah? A can ya ce sadaka, a nan kuma ya ce sadakoki daban-daban, duk ɗaya ne, babu wani bambanci. Sai dai dama abin da ake nufi ba sadaka guda ɗaya kawai za ka gabatar ba kuma sai ka yi awa 10. A yau idan ka zo ka baya, to kaddara ma ka ba da sadaka guda ɗaya, ka zauna awa 10 ka ki rabuwa da annabi, to ina je za ka je gida ka dawo. To in ka je gida ka dawo, kafin ka sake ganawa ka sake gabatarwa. Shi yasa ka ce a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat. Lalle yanzu kun tsorata, kun razana, ba za ku iya gabatar da sadakoki ba kafin ku gana da manzon Allah. Bi ma'ana abin ya dame ku, abin ya takura ku. To fa iz lam taf'alu, Allah ta'ala ya ce to idan ba ku aikata ba, fa iz maimakon fa in. Shi yasa yake son karatu a dinga dubawa, saboda mafiya yawa in a larabci ne sai ka ce fa illam, fa in, alhali fa iz ne. Iz, akwai iz, akwai in, akwai iza, akwai inna, akwai inna, suna nan da yawa. Fa iz lam taf'alu, idan ba ku aikata ba, yayin da ba ku samu daman aikata haka ba, tunda a can baya ya ce fa in lam tajidu, idan ba ku samu ba, to nan fa iz lam taf'alu, idan ba ku aikata ba, sai ya ce wa taballahu alaikum, to Allah ya yafe muku. Shine wadansu malamai suke cewa akwai wanda suka yi ta taraddadi, suka zo suka gana da annabi ba su gabatar da wani abu ba, shi yasa Allah ta'ala ya ce wa taballahu alaikum, Allah ya yafe muku. Amma mu ɗauki abu mafi sauƙi, abinda za mu fahimta shine da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce dole ne a gabatar da wani abu. Idan waɗansu daga cikin ku ba sa da ci, Allah ta'ala mai yawan gafara ne mai jin kai, amma bai faɗi matsayinsu ba. To a nan kuma sai ya faɗi matsayinsu, sai ce fa iz lam taf'alu, idan ba ku aikata ba, wa taballahu alaikum.
To idan da kun gana da annabi ba ku gabatar da komai ba, Allah ya yafe muku, ko da ma ba ku yi laifi ba, Allah ya yafe muku. Ma'ana Allah ya muku sassauci kenan. To da nan ne waɗansu suke cewa kun ga an samu hukunci kuma an samu abin da ya soke hukuncin. Idan da an ce dole ne a gabatar, to a nan kuma an ce ba dole ba ne domin Allah ya yafe muku. Sai dai kuma akwai abin da ake so ku yi. Idan mutum baya ba da sadaka, baya ba da kyauta, baya yawan alheri, to me ya kamata ya kula? Shine ya kula da abubuwa guda uku manya-manya. Abu na farko, fa aqimu salata, ku tsai da sallah. Abin da ake nufi da tsayar da sallah shine na farko a yi ta cikin lokacinta ba tare da lokacinta ya fita ba. Sannan na biyu kuma, idan za a tsaye da sallah a yi a cikin jam'i. Ba yadda za a yi mutum ya sallah shi kaɗai sai idan akwai lalura. Abu na farko kenan. Sannan na biyu kuma, wa atu zakata, to ku ba da zakka. Zakka kan dole ne, domin sadaka ba dole ba ne, kyauta ba dole ba ne, ihsani ba dole ba ne, taimako ma ba dole ba ne, amma dai zakka dole ne. Idan Allah ya baka dukiyan zakka, dole ka ɗauki zakka ka bayar. Idan ba haka ba, wannan dukiyan da Allah ya baka zai mayar da ita wuta, ya narka ta ta zamo garwaki, ko kuma kamar yadda ake narka bakin ƙarfe wanda za a rinka maka lala ranar takin alkiyama da shi. Sawa'un dukiyan da Allah ya baka dukiya ce ta kuɗi ne ko kayan amfanin gona kamar kayan cimaka ko kuma dabbobi ne, inda ya baka fitar da haƙƙin Allah ba, ko rikazi ne, ko rikazi ne, wa huwa difnul jahiliya, shine mutum ya samu wata dukiya wanda baya tsammaninta. A da idan mutum ya je ya samu jejin Allah ya gyara, ya samu gona mai yiwa wajen huɗa, sai ya ga ya tono tukunya. Wannan tukunyan ana buɗewa sai ya samu zinare mai yawa. Wani mutumin da Allah ya baki dukiya ya rasa yadda zai yi da ita, sai ya sanya ta a cikin tukunya, ya tona rami kawai sai ya bizine. To wannan shi ake kiransa rikazi. Idan ka samu rikazi, a ka'idar rikazi shine wa fi rikazi alkumo, tun da kyauta ce ka samu rana tsaka, duk cikiyan da za ka yi ba za ka samu mai wannan ainihin kuɗi ba. To aka ce ka kasa kashi biyar, ka ɗauki kashi ɗaya ka raba ma talakawa, sauran kashi huɗu kuma to arziki ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. To ai kaga wannan farilla ne. Sannan kuma idan kana da dabbobi, an yi bayanin cewa duk wanda yake da raƙuma guda biyar, in dai ka mallaki raƙuma biyar, to raƙuman nan guda biyar da ka mallaka, to za a lissafa ka ɗaya daga cikin mawadata. Idan ka tashi ba da zakka, za ka ba da akuya. Idan sun kai 10, awakai guda biyu. Idan sun kai 15, awakai guda uku. Idan sun kai 20, awakai guda huɗu. Idan sun je 25, za ka fara ba da raƙuma. Haka za ka yi ta tafiya, domin kana ɗaya daga cikin mawadatan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su arzikin dabbobi na raƙuma. Sannan idan kana da shanu sun kai 30, ai kowa ya sani, tun mutumin da ya mallaki shanu 30, ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya huta da shi. To idan shekara ta zagayo, dole ka ɗauki guda ɗaya ka bayar. Haka za ka yi ta bayarwa tun daga wannan lokaci 30 ne. Amma idan awakai da tumakai ne, sai ka mallaki guda 40. Kai ma ka sani, duk wanda yake da awakai guda 40 ba ƙaramin mutum ba ne. To sannan ce ka ɗauki guda ɗaya ka ba da Allah, sai ka gagara bayarwa. In baka ba da sadaka ko kyauta ko alheri ko ihsani ba, to akwai haƙƙin Allah. Wa atu zakata, shine ku ba da zakkan dukiyoyinku. Don mutumin da yake da 1,200,000 ne ko huɗu ne da wani abu, don abin fluctually haka yake, wani lokaci da 250,000, wani lokaci da 450,000, yana kaiwan haka. Duk wanda yake da wannan kuɗi, misali miliyan 1.5, ya shekara guda yana ajiye ko ana harkokin kasuwanci da su, dole ya divide by 40, ya ɗauki kashi ɗaya bayan zakka. Kaga wannan koda bai ba da sadaka ba, koda bai kyauta ba, koda bai waɗansu ayyukan alheri ba. Sannan daɗin daɗawa, idan ka noma abin da ya kai sa'i 300 ausuki 5, su ne irin kusan manya-manyan buhunanmu guda huɗu da rabi ko guda biyar, aka ce za ka kasa kashi 10, ka ɗauki kashi ɗaya ka bayar. Idan noman rani ne, in ka ɗauki kashi ɗayan nan, za ka kasa gida biyu, ka ɗauki kashi ɗaya ka bayar.
Idan rani da damana ne, to kowanne sai ka fitar da percentage ɗinsa a matsayin zakka. Wannan wajibi ne, dole ne ka bayar. Amma in ka ɗauki na wajibi ka bayar, sauran abin da yake na mandubi ba dole ba ne. Yasa Allah ta'ala ya ce, to idan ba ku yi wancan ba, fa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, ku bayar da zakka, wa ati'u Allah wa rasula, ku yi da'a wa Allah, ku yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga an sake dawowa, ka yi biyayya wa Qur'ani, ka yi biyayya wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yasa ba yadda za a yi Allah ya baka dukiya, idan ya baka dukiya kana fitar da zakka, kana tsayar da sallah, kana aiki da Qur'ani, kana aiki da hadisi, kuma a samu kai marowaci ne, ba zai yiwu ba. Rowa da imani ba su haɗuwa a cikin tukunya guda ɗaya, ba za su taɓa haɗuwa a cikin gangan jiki guda ɗaya ba. In dai ka yi imani to babu rowa, in ko kai marowaci ne to babu imani, saboda ɗaya yana kore ɗaya kenan gaba ɗaya. Saboda haka waɗannan abubuwa guda uku su ne ake so ku kiyaye, wato ya ku waɗanda kai imani. Wallahu khabirun bima ta'malun, lalle Allah ta'ala masani ne da abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuka aikata a ɓoye ko a bayyane, to Allah ta'ala ya sani kuma zai ba ku labari. Saboda haka in kana da gaskiya Allah ya sani, in baka da gaskiya kai cuwa-cuwa ma Allah ya sani. Wannan kenan. Sai kuma waɗansu ayoyi a gurguje waɗanda za su fallasa mana waɗansu munafikai a zamanin Annabi, masu alaƙa da Yahudawa, masu alaƙa da kafirai, waɗanda suke cutar da Annabi, amma Allah ta'ala ya fallasa su, kuma cutar wannan da suka yi wato bai cutar da Annabi da komai ba, su kuma bai amfanar da su da komai ba. Waɗannan mutane su ne munafikai. Daman a birnin Madina Annabi ya yi fama da ainihin munafikai, manzon Allah ya yi fama da Yahudawa, sannan kuma manzon Allah ya yi fama da ainihin Nasara, su ne waɗanda suke zuwa daga Najaran da waɗansu wuraren da suke kewaye, sannan kuma kamar yadda manzon Allah ya ci gaba da fama da kafirai. To amma munafikai suna cikin musulmi, suna tare da musulmi, suna jin kowane irin sirri, ko menene da su ake yi, amma sai su je su bayyana ma Yahudawa ko su bayyana wa kafirai. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fallasa su ana. Dalilin da yasa aka kawo waɗannan bayanai na halayensu dalla-dalla, domin kada mutumin yanzu ya ɗauki wannan. Idan an faɗi wata mummunan sifa ko ɗabi'a, idan kaga kana da wannan sifa ko ɗabi'a, domin ba kai sa ba ranar takin alkiyama munafukan zamanin Annabi za a tsince ka a cikin su, saboda ka yi aiki irin nasu. Munafikan zamanin Annabi kuwa cikin munafikan duniya sun fi kowaɗansu munafikai muni, domin su ake sanya su a can ƙasan wuta. Saboda haka mu kiyaye. Mai Allah ta'ala ya ce?
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم، ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
To gashi an rubuto mini nisabi na zakka a yanzu, ₦2,528,480. Yanzu mutumin da yake da 2,528,480 talaka ne?
نعم.
Ba mamaki a ce yana da mata huɗu, sannan kowace mata ta haifi ‘ya'ya bakwai bakwai.
Wai wai wai.
14 ga 14, 28 kenan. Sannan yana da su kwatas guda takwas. Ya rinka lissafin cewa ai yana kashe kuɗaɗe masu yawa a kowane wata. To idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka wannan dukiya, da farko wa ya ce ka tara mata haka?
Ta.
Wa ya ce ka tara mata haka? Kuma abin da za ka duba, kai da ka mallaki 2,528,000, ka zo kana gunaguni ka hana zakka, sa'o'inka nawa ne wanda ba su da wannan kuɗin? Ba ma sa'o'inka ba, sa'o'in iyayenka nawa ne wanda ba su da wannan kuɗin?
Shi yasa duk wanda ya mallaki wannan adadi, to lalle Allah ta'ala ya bashi arziki. Kuma idan ya shekara guda sai ya fitar da haƙƙin Allah. In bai fitar da haƙƙin Allah ba, in ya je lahira sai Allah ya tuhume shi, saboda ba wayonsa ba ne, ba dabaransa ba ne, ba experience ɗinsa ba ne, ba ƙwarewansa ba ne, ba kuma darajarsa bace Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki wannan dukiya, ya ba sauran mutane bai ba su ba. Ina fata an gane wannan kenan. Sai dai kuma wannan nisabi yana iya canzawa. Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, alam tara, shin ba za ka yi dubi ba ne, ilal ladina tawallaw qauman, zuwa ga waɗanda suka jibinci waɗansu mutane, gadiballahu alaihim, waɗanda Allah ya yi fushi a kansu. Su waye Allah ya fushi a kansu? Su ne Yahudawa. Ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Yahudawa suna ke fassarawa da waɗanda Allah ya fushi a kansu, saboda Allah ya ba su ilimi, ya ba su ɗaukaka, ya ba su martaba. Duk kusan abubuwan da suke yi na saɓon Allah akwai ganganci a ciki. Yasa akwai bambanci tsakanin mutumin da yake saɓon Allah da jahilci da mutumin da yake saɓon Allah da kuma ilimi. Allah ya gafarta mana. Galiballahu alaihim, mutanen da Allah ya fushi a kansu su ne Yahudawa. Ma hum minkum wala minhum. Su waɗannan mutanen da Allah ta'ala yake cewa ku dube su, ku ji mamakin su, su fa ba sa cikin Yahudawa, ba sa cikin ku, suna nan a tsakani sun bata a ribibi. Su wa kenan? Su ne munafikai. Wa yahlifuna alal kadhibi, ga su suna rantsuwa akan ƙarya, wa hum ya'lamun, alhali sun san ƙarya suke yi. To kaga daga nan duk wanda yake rantsuwa akan ƙarya a yau, to munafiki ne. Duk mutumin da ya san abu ƙarya ne amma ya rantsuwa akai, to munafiki ne. Da shi da munafikan zamanin Annabi tare za a tayar da su. Allah ya sauwake. Yaqulu Allah ta'ala munkiran alal munafiqin. Wannan Allah yana nuna inkari ne bisa munafikai fi muwalatihim al-kuffara fil batil, yadda suke jibintan kafirai a ɓoye, wa hum fi nafsi al-amr, alhali a ainihin zahirance la ma'ahum wala ma'al mu'minin, ba sa tare da waɗancan kafiran kuma ba sa tare da muminai, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata cikin Suratul Nisa, ya ce muzabbabina baina zalik, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Suna kaiwa da komowa a tsakani, su ba su tare da waɗannan, su ba su tare da waɗannan. In sun je wajen Yahudawa za su ce ai kaza da kaza aka yi, muna tare da ko a ɓoye. A bayyane kuma su ce suna tare da muminai. A ɓoye ba su tare da muminai. Yahudawa kuma a ɓoye suna tare da su, a bayyane ba su tare da su. Shi yasa Allah ta'ala ya ce muzabbabina baina zalika, la ilaha ula wala ilaha ula. Wa man yudlil Allah falan tajid lahu sabila. Duk wanda Allah ya batar da shi, ba za ka taba samun hanyar da za ka shiryar da shi ba. Allah ya kyauta. To waɗannan mutane su ne al-yahudu alladhina kana al-munafiquna yumali'uhum, su ne Yahudawan da munafikai suke haɗa kai da su, suke fallasa musu waɗansu asirai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce ku duba waɗannan mutane, ku yi hankali da su, saboda sakamakon su bai da kyau. Menene sakamakon su a wajen Allah?
أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce adda Allahu lahum azaban shadida. Allah ya musu tattalin azaba mai tsanani. Saboda me? Saboda munafici, saboda haɗa wuri, saboda bayyana sirri, saboda rantsuwa akan ƙarya. Duk waɗannan suna iya shiga ciki. Shi yasa adda Allahu lahum azaban shadida innahum sa'a ma kanu ya'malun. Lalle waɗannan mutane abin da suke aikatawa yayi muni ƙwarai da gaske. Tunda mun yi bayani a can baya, suna jibintan kafirai alhali an haramta musu wannan, suna rantsuwa akan ƙarya alhali an haramta musu wannan. To ka ɗauki waɗannan abubuwa guda biyu kawai. Shi yasa nan malai ya ce wa yahlifuna alal kadhibi wa hum ya'lamun, ay al munafiqina yahlifuna alal kadhibi wa hum alimuna. Sun san ƙarya suke yi amma sai su yi rantsuwa akai. Kamar yan kasuwa ne, Kana da gaskiyanka ma annabi ya hana ka rantsuwa, balle baka da gaskiya. Nawa ka sai wannan? Ya ce kaza ne. Ya ce haba kai ko? Ya ce wallahi. Ko kana da gaskiyanka kada ka yi rantsuwa, saboda dan kasuwa ba a son yayi ta rantse-rantse. Kai mai magana ma yau da gobe ba a son yawan rantsuwa a ciki, don idan kana yawan rantsuwa to ba za a yarda da kai ba. Ka riga ka saba, ba ka ganin mutunci da kimar rantsuwa. To balle kuma akan karya a harkokin kasuwancin ka kai ƙarya, to sai Allah ya tsine wa kasuwancin. A harkokin siyasan ka kai rantsuwa akan ƙarya, sai Allah ya tsine wa harkan siyasa. A harkan gwamnati kai rantsuwa akan ƙarya, sai Allah ya tsine wa albarkan ofis ɗin. A kowace irin harka, kana shugabanci kai rantsuwa akan ƙarya, kana mai sarauta kai rantsuwa akan ƙarya, sai Allah ya tsine wa sarautar. Har ka gama ka bar duniya ba za ka fahimci komai ba, saboda ka yi rantsuwa akan ƙarya. To kai ma kar matanka ta takura kai rantsuwa akan ƙarya. Haka ita ma kar ka takura ta ta yi rantsuwa akan ƙarya. Yasa ake son mai gida ya kasance mai basira, amma mai mata ɗaya bai cika samun cikakkiyar basira ba. Mai mata biyu ya fi ganewa. Sai ka zauna da mata biyu a ce shekara da shekaru ka yi haƙuri, balle uku, balle hudu. Amma wanda ya yi biyu kuma ya yi riba, akwai matsala. Me bambancin ka da mai guda ɗaya? Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka kar ka yadda akan ƙarya a sa ka kai rantsuwa, to bala'i ne, saboda yana daga cikin min akbaril kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Wannan mun sha yin bayani. Mutanen da in suka san abu ya faru, ga gaskiyan abin, aka je gaban kotu aka sa mutum ya rantsuwa kan ƙarya, to wallahi suna fitowa watsewa suke yi. Sai wannan ya kama ya yi nan, wannan ya kama hanya ya yi nan. Ba wanda zai yadda ya hannu da wanda ya rantsuwa kan ƙarya, ba wanda zai yadda wanda ya rantsuwa kan ƙarya ya taɓa shi. Su suna ganin kamar irin tsawa ce. Tsawa in ta sauka, a da akwai abin da ake faɗi, tsawa takan sauka da wani ƙarfe da wani lauje haka, kamar lauje ko wani abu makamancin wannan. Duk inda tsawon nan ta buga, in babban tsawa ce ta faɗi da wannan abin, to duk wanda ta faɗi a cikin gidansu ko kuma ta faɗi a cikin ɗakinsu, in ba ya sa ba halaka za su yi. Mun kamar sinadarin da yake cikin tsawon kenan. To duk wanda ya rantsuwa kan ƙarya haka ka ɗauke shi. Shi yasa ko a da ne idan ana tsawa, to za ka ji suna ta addu'o'i saboda gudun faɗuwan harcen tsawon. Wannan tambayi tsofi za su yi ƙarin bayani. To don haka waɗannan munafikai masu kaiwa da komowa, masu annamimanci, masu gulma, masu alaka da waɗanda ba musulmi ba, suna fallasa al'amuran musulmi a wurin waɗanda ba musulmi ba, lalle suna yin rantsuwa a bisa ƙarya, bi annahum kadhibuna fi ma halafu, sun san ƙarya suke yi. Wa hiya al-yamunul gamud, wannan ita ake kira dulmuyayyiyar rantsuwa. Dama rantsuwa kashi uku ne. Akwai yasasshiyar rantsuwa, la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Duk wanda ya saba yasasshiyar rantsuwa, aka ce wannan ba a kulawa da ita. Wallahi kaza, wallahi ba a yi ba, wallahi haka ne, wallahi abu kaza, wallahi kaza. Yanzu wallahi guda nawa na fala? A ina jin sun kai takwas ko? To yanzu aka ce za a kama ni da hukuncin wallahi kaza kaza, ka fara nawa? Guda takwas. Don an jima ma ba mamaki wani taɗin idan ya taki ya ce wallahi haka ne, wallahi ba haka ba ne, wallahi kaga abu kaza, wallahi kaga abu kaza da kaza, wallahi wani sai kayi kaza, wallahi wani ba za ka yi ba, wallahi tallahi kaza. Sai dai kuma ba a so, saboda rantsuwan ta yi yawa, ta fi ƙarfin ɗan adam. Walakin sai dai yu'akhidhukum, yana kama ku da menene? Kamar yadda ya faɗa cikin wata aya, bima aqadtumul aymana, Shine al-yaminul munaqada, wanda aka kulla ta, awil munaqida, ko wanda ta kulla kanta. Wallahi ba zan yi ba, kana cikin hankalinka, wallahi zan yi. In ka ce ba za ka yi ba, kai rantsuwa. In ka yi sai ka yi kafara. In ka ce wallahi sai ka yi, sai baka yi ba, sai ka yi kafara. Kaga wannan akwai saukin fahimta. Ta ƙarshe ita ce rantsuwan bala'i, al-yaminul gamus, rantsuwan munafikai, rantsuwan marasa tsoron Allah, shine mutum ya rantsa kan ƙarya. Saboda haka kar wani ɗan siyasa ya zo ya baka 5,000 ka je ka shiga rediyo ko ka je kotu kana billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan 5,000 ɗin nan da karɓa, in Allah ya tsine ma 5,000 ɗin baka yi sa'a ba, wannan tsinuwa da la'ana sai ta shafi tattaɓa kunninka. 5,000 ɗin banza. Kai ba 5,000 ba, ko miliyan 1 za a baka, domin za ta jawo maka bala'i ne. Wannan kenan. Wala siyama fi mithli halihim al-la'in, iyadan billahi min, fa innahum kanu idza laqul ladina amanu qalu amanna. A wurare da yawa an fada, idan sun hadu da waɗanda suka yi imani sai su ce muna tare da ku. Wa idza ja'u rasula, idan suka zo wajen manzon Allah da sahabban manzon Allah, halafu billahi annahum mu'minun, sukan yi rantsuwa ma annabi cewa su mu'minai ne, balle kuma sauran bayin Allah. Wa hum fi zalika ya'lamuna annahum yaktubun, sun san cewa ƙarya suke yi fi ma halafu bihi, cikin abin da suka rantse. Li'annahum la yataqiduna sirqa ma qalu, saboda abin da suke gani suna ganin kaman ba zai cutar da su ba. Tunda an ce Allah zai kama wanda ya kaza, suna ganin duk wannan wasa ne. Wa in kana fi nafsi al-amri mutabiqan, wa lihadha shahida Allah bi kasbihim fi aymanihim. Shi yasa a wurare da dama Allah ta'ala ya tabbatar da cewa makaryata ne. Ka duba cikin suratul munafiqun. Muka ɗauko ta tayi yawa ne a nan. Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun ittakhadhu aymanahum junnata. Shine za a yi mana bayani. To shi yasa Allah ya musu tattalin azaba mai tsanani waɗannan munafikai. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, lalle su sun kasance, wato abin da suka kasance suna aikatawa yayi muni. Sai Allah ya ce mai
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين.
Waɗannan munafikai a zamanin annabi, ittakazu aymanahum junnatan, sun riƙi rantsarantsansu a matsayin garkuwa yadda ba za a iya kama su a ci mutuncinsu ba. Da wannan ne suka yaudari musulmi. Fasaddu an sabilillah, suka toshe gabarin hanyar Allah. To falahum azabun muhin, suna da azaban wulakanci, gashi Allah yana fallasa su. Duran tsuwan sunan na ƙarya ne. Ka san shi bawan Allah, in ka zo ka ce masa wallahi, to ƙyale ka zai. Annabi Musa alaihi salam ya ga wani yayi sata, ko annabi Isa ne ya ga wani yayi sata, ya gani fa da idonsa yayi sata. Ya ce ɓarawo, ya ce wallahi ba ɓarawo ba ne, ba sata ne ba. Ya ce ka yi haƙuri, na yi kuskure, ido na ya gwada mun ƙarya. Tunda ya ce wallahi. Su bayan Allah haka suke. Shi yasa za ga mutane yanzu wani zai zo yana maka wallahi tallahi, sai dai kuma wannan shi yake gwada cewa bai da gaskiya. Ka bari sai an sa ka rantsuwa ka rantsi, in ba a sa ka bakar ka rantsi. Kuma har ila yau lan tugni anhum.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Lan tughni anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba za ta wadatar da su komai ba, wala auladuhum, haka ma 'ya'yan da suka tara, da nasu da wanda ba nasu ba, da yaransu, ba za su wadatar da su komai min Allah, gabarin azaban Allah, shay'an, da wani abu ba. Ulaika ashabun nar, magana ta kare, waɗannan munafikai su ne mabuta wuta, hum fiha khalidun, ko madawwama ne cikin ta har abada. Akwai wanda ya sai ya je ya tsare Allah? Babu. A yaushe?
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون.
Duk bayanan da muka yi a baya ne. Yawma yab'athuhumullahu jami'an, ranar da Allah zai tayar da waɗannan munafikai da kafiran ma gaba ɗaya. Fa yahlifuna lahu, sai ka ji suna rantsuwa wa Allah saboda tsabar raini. Wa Allah din ma sai sun rantse, kama yahlifuna lakum, kamar yadda suke rantsuwa gare ku a duniya. Shi yasa malamai suka ce duk wanda ya mutu da wani irin hali, to in ba ya sa'a ba, tashin kiyama zai taki da wannan hali. Ba duk abin da ka gani ka ɗauka ba, kana ɗauke ɗauke kana ɓoyewa, to ko a filin kiyama sai ka yi sata, ɓarawo. Kuma ka ga mala'iku nan za su kama ka cara. Sun kawai kana tashi za ga kaman abin da mummunan halin ka za ka tashi. Kamar yadda waɗannan za su yi rantsuwa akan ƙarya, wanda za su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Mushrikai ma za su ce wa Allah, har rantsuwa za su yi wallahi. Wa yahsabuna annahum ala shay, za su yi tsammanin suna kan wani abu ne. Yadda suka yi cuwa-cuwa a duniya aka yadda da su, a lahira ma za su yi cuwa-cuwa a karɓe su. Ina, ala innahum humul kadhibun. Allah ta'ala ya ce ku saurara, lalle su ɗin nan makaryata ne. Ziyada nawa? Ala inna da hum, ala innahum, ku saurara, lallai waɗannan humul kadhibuna. Sai Allah ya ce mai istahwaza alaihim.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Istahwaza alaihim shaytan, waɗannan shaytan ya samu rinjaye a kansu. Fa ansahum zikrallah, sai ya mantar da su tuna Allah. Ba ruwansu da Qur'ani, ba ruwansu da hadisan manzon Allah, ba ruwansu da wa'azi, ba ruwansu da gargaɗi. Saboda haka babu tsoron Allah cikin al'amuransu. Ula'ika hizbu shaitan, ku tabbatar waɗannan su ne ƙungiyar shaitan, waɗannan su ne tawagan shaitan, waɗannan su ne mutanen shaitan. Ala, ku saurara, inna hizba shaitani humul khasirun, kuma lallai tawagan shaitan su ne masu hasara. Nan ma sai da aka yi takidi, aka sake takidi, ala inna da homo, saboda in ka cire su kana iya saka sentence din kuma zai iya tafiya. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya fallasa su. Saboda haka duk wanda ya ɗauki halaye irin na munafikai, musamman waɗannan da muka ambata, to lalle yana tare da su ranar takin alkiyama. Kun ga ya fada cikin hatsari. Allah ya tsare mu. Daman idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. To na'urorin ku sai ku rinka takura shi, yana ɗaukan kowane bayani gaba ɗaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.